Wato gashi Buharin nan dai, gashi wanda har ya gama mulki ba a samu asibitin da zai jinya ya mutu ba, to gashi ya mutu. A baka damar shekara 8 kana mulki a matsayin ka na mai gaskiya, amma baka gyara asibitin da za a yi jinya ka ta mutuwa ba. Ya wannan mutumin in ayyukan da suka bi ko tambayar kabari ma za a yi mal ya kai me za a tambaye? Me za ka za tambaye? Ai mai tambayar ma ba ta kan lokaci ne. Mulkin shekara 8 ina zagin wanda suka wuce an bayan, ina cewa azzalumai ne, sai mai gaskiya, sai mai gaskiya, amma har na shekara 8 akan mulki babu asibitin da za a jinya ta ni kaina in zan mutu na je London. To kuma balle asibitin da Abu Zama zai mutu. Shi fa wanda yi mulkin ba asibitin da zai jinya a Najeriya. To in Abu Zama zai mutu, a ina zai jinya kenan? Ko ba ku gane ba? Wannan zai nuna maka hatta asibitin mai tsada a Najeriya su sun san ragon asibiti ne, tunda ai ba kuɗi ne ba har ba da shi ba. Ko nawa yake buƙata a lafiya za a bai, amma ya san ko tiriliyan nawa za a kai, kawai ba asibitin ne a Najeriya, kuma ya karasa 8. Wannan shugabannin da ayyukan zai bi su lahira, ko tambayar kabari ba za a yi musu ba. Ya ba ta lokaci ne ma kada ka yi musu tambaya. Da me za a tambaye su? Man rabbuka ne, ko da sun manta da rabbuka ne.
To, anan kuma Kim Jong-un ya fito ya faɗi wasu kalamai a yau masu tsaurin gaske, inda yake sake nanatawa ƙasar yamma da kuma ƙasar 'yan mamaya 'yan share guri zauna cewar muddin suka sake suka kaiwa ƙasar Iran hari, kamar sun kaiwa ƙasashen Asia ne, kuma tabbas suna kai mata hari to su kuka da kansu da duk abin da isa mai su. Yana daɗa gargaɗinsu kuma yana daɗa gaya duniya su shaida cewar in dai suka kai wa Iran, suka sake kai wa Iran hari, to ƙasashen yamma da kuma 'yan mamaya su kuka da kansu, kuma ƙasashen duniya su shaida mun fito mun gaya musu gaskiya kuma mun gaya musu abin da yake cikin ranmu, in ji Kim Jong-un. To a yau ne ita ma ƙasar Iran ta fito ta shelar wasu hatsabiban jirage wanda take cewa wa'annan jiragen in dai suka fito one time za su je su kai hari cikin tsakiya America, duk inda suke so a ilahiran ƙasa America da kuma ƙasashen 'yan mamaya, kuma su je su kai hari su dawo duk irin tsaron da yake cikin ƙasashen nan guda biyu, kuma su je su kai harin su dawo ba tare da wani ɓata lokaci ba. Ba wata na'ura da za ta iya ganin wa'annan jiragen, komin irin hangensu da tunaninsu da technology ɗinsu, babu wata na'ura da za ta gano wannan jiragen, in ji masu watsa labaran ƙasar Iran. Sun yi shelar wannan jirage, sun ce jiragen nan ba a ganin su, hatsabibai ne, kuma suna jira, a shirye suke, sun riga sun shirya da duk wata balahira da za ta tunkaro su ga ƙasashen yamma da 'yan share guri zauna, kuma musamman 'yan share guri zauna Isra'ila kenan. Sun ce fa sai sun maida Isra'ila kufe, kuma babu wani abin da zai sa su saurara ko kuma a ce a tsagaita wuta sai an kai ƙarshe ga yaƙin nan muddin suka sake jangwalo ƙasar Iran.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Labaru kamar yadda suka zo muna yanzu yanzu bisa ga Info CNSP. Akwai sabon ambasadurka shidda da suka kwankwaso ƙofa a cikin ƙasar mai albarka, ƙasa ta Nijar. Waɗansu suna cewa ƙasar Nijar matalauciya, waɗansu na cewa ƙasar Nijar an yi juyin mulki, kowa ya hita daga cikin ƙasar Nijar. To sai muka ga sabon ambasadurka suna ta kwankwaso ƙofa a cikin ƙasar mu ta Nijar, ƙasa mai albarka. Na farko akwai Muhammadu Sar, shine na ƙasar Senegal, sabon ambasadar da ya shigo a cikin ƙasar mu ta Nijar. Sannan na biyu akwai Roberto Orlando na ƙasa Orlando na ƙasar Italy. Sannan na uku akwai Bazibamo Christophe na ƙasar Rwanda. Sannan kuma akwai na huɗu shine Monir Jomni na Tunisia. Sannan kuma akwai Patrick Egloff na ƙasa Swiss. Sannan kuma akwai Edouard Nduwimana, shi na ƙasar Burundi ne. Su ne ambasadar shidda wanda suka zo cikin ƙasar mu ta Nijar, ƙasa mai albarka. Wannan muna alfahari da wannan ƙasa tamu mai albarka. Ambasadar shidda wanda suka zo cikin ƙasar mu ta Nijar. 'Yan uwa, ku watsa wannan labari, yana da daɗi. Allah ya tsare mu da shugaban ƙasar mu mai albarka na ƙasar mu ta Nijar, General d'Armée Abdurrahman Tchiani.
Da duka makarabai na Nijar, duka na CNSP, maluman masu addu'o'i ko da yaushe domin ƙasar Nijar ta zamna lafiya, ta tashi lafiya. Allah subhanahu wataala, Allah ya ba mu zaman lafiya a cikin ƙasar mu. Amin ya hayyu ya qayyum. To wannan labari ya kamata labari mai daɗi a ce, ba dole sai a ce sai a ventar za a wallafa ma 'yan Nijar labari ba. Télé Sahel, duk abu iya faru ku wallafa shi. Akwai abin da 'yan an same shi a wallafa shi yadda 'yan ƙasa za su gani, amma wannan labari za a wallafa shi da Hausa kila.
Fa a nan fa ga inda jirgin marigayi Janar Muhammadu Buhari ya sauka a Katsina. Ga inda kuma uwar gidan Muhammadu Buhari ta sauka daga cikin jirgin. To ga kuma inda ake mara faretin bacin an sauko da shi daga cikin jirgi. To ga kuma makwancinsa a cikin gidansa, harabar gidansa inda aka haƙa, a nan ne za a binne shi. Allahu Akbar, Allah ya shafe laifukanka, Allah ya sa bakin wahala kenan. Ba wanda ya san inda za a binne shi sai da aka zo ranar gashi an haƙa a cikin filin gidansa, a nan za a binne shi. Wannan jirgi da kuke gani, al'ummar da suka rage a ƙasar Ingila, to su ne suka to da sauran kuma iyalin shi marigayi Janar Muhammadu Buhari, kafataninsu suka to a cikin wannan jirgi suka rako ga wannan zuwa Najeriya. Kuma cikin hukuncin Allah yanzu ana nan sha Allahu za a kawo shi makwancinsa ba tare da wani ɓata lokaci ba, kamar yadda addinin Musulunci ya tanada. A hirɗinku wanda suke man mugun fata, ko a yanzu maganar Annabi ta riga ta fita, ta fito fili, duniya ta gani. Annabi ya ce in ka ga mutum 40 suna tare da gawan nan, to lallai lallai ma babu wani ja, ku yi masa albishir ɗin ko kuma ku yi wa ‘yan uwansa albishir ɗin yana cikin daɗi, rahama tana tare da shi. To ga dubunnan mutane nan ga su nan rairar a cikin Katsina, ko in ce miliyoyi, domin a yi jana'izar Janar Muhammadu Buhari. Ko me mutum kima, in dai kana da imani, naira ɗaya ba za ka tafi da ita lahira ba. Abincin nan wanda kake ci ba za ka tafi da shi lahira ba. Ba abin da za ka tafi da shi sai dai aikin da ka aikata, shi za ka tafi da shi lahira, Allah ya tume ka. Amma haka kawai ku ɗau karan tsana, ku ɗau karan tsana akan abin duniya dan bai muku ba, ɗan uwanku musulmi ku dinga yi man mugun fata. In ba rashin imani ba, kuna musulmai, muna musulmai ne ku, wallahi ba cikakkun musulmai ba ne ba. Duk cikakken musulmi inda Annabi ya bi nan yake bi. Annabi bai taɓa ɗaukar zafi ba tunda yake. An yi zafi ne domin a gwada imanin musulmai, ku kuma sai kuka karkata kuke bin zafi ɗin. Za a kawo, Annabi zai kawo magana iri ɗaya, wannan tafi zafi akan ɗaya, sai ya ce a zaɓa. Annabawa sai su zaɓi mai sanyi, Annabi sai ya zaɓi mai sanyi. Bai taɓa ɗaukar mai zafi ba, dan dai a gwada imanin abin nan musulmai. Amma ku sai kuke ɗaukar mai zafi, kuke danganta ta da cewa Annabi ne yota. An yi ne domin a gwada, duk littattafan duniya ku je ku duba, an yi ne domin a gwada imanin musulmai, kuke fakewa da wannan. Wallahi ku ji fushin Allah. Yadda kuka yi rashin imani, kuka nuna ba imani a cikin zuciyarku ga mamaci, wallahi haka Allah zai nuna muku. Yadda ba ku nuna imani ba akan mamaci ba, to Allah haka zai nuna muku cewar ɗan uwanku ya rasu, amma kun ƙi nuna mai imani. Kuma ga irin taku abubuwan da kuka yi, babu wanda zai salibe muku irin abubuwan da kuka yi. Daman adventure ɗin mutum yi abu in ya rasu ka yafe ma, to kai ma in ka je gurin Allah sai ya yafe ma wasu kurakurai da dama. To sai kuka ƙi, za ku je gurin Allah za ku gani. Ya Allah, kaga zukatanmu gabaki ɗaya kafatanin su ba su da tsarki, amma muna neman ya Allah ka tsarkaka mana zukatanmu gabaki ɗaya kafin mu koma gare ka dan arzikin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Allah, ka san mu mu bayin ka rarrauna ne, ka san mu akwai mu cike da kurakurai wanda muke tare da shi, amma muna neman ya Allah ka shafe mana dan arzikin Annabi Muhammadu. Duk musulmin ƙwarai ya ce amin. Ya Allah, muna roƙo tun kafin lokaci ya ƙure mana mu zama amintattu a gare ka dan arzikin Annabi Muhammadu. Duk na Annabi ce amin.
Wani ne yake tambaya na wai ta yaya Iran da a ce Iran ta yi nasara akan Isra'ila. Wai idan na duba irin fashe-fashen da aka yi, bama da aka jefa Iran, ta yaya, me yasa zan ce wai in je in duba casualties da Iran suka samu kafin na zo ne wannan magana?
Amma abin da shi ya manta bai tambayi kanshi ba, ya ake gane wanda ya nasara a yaƙi? Wannan yaƙin zamanin ba irin yaƙin da ne wanda za ku je filin yaƙi mu 1000, wannan 1000, an kashe wannan, sun juya sun gudu, sai ku ce sun yi nasara ba. No, wannan yaƙin ana yanke hukunci ne based on objectives. Menene manufanka da ka fara yaƙin? Isra'ila manufanta da ta fara yaƙi da Iran abu biyu ne. Na farko, ta kashe duka shugabannin Iran. In ta kashe duka, ta ga regime change kenan, sai wanda suka daura. Kaga first target din su kenan. Na biyu, damuwan Isra'ila shine duk wani nuclear facility da Iran take shirin yi, ta je ta destroying wurin, ya zama ya daina amfani. Kaga an komar da Iran shekara 100 baya kenan da shugabanta, an da ita baya da shekara 100. Shugabannin su an canja, an saka musu puppet wanda sai abin da aka faɗa. An wargaza harkar nuclear power su, za a ci gaba da abin da suke so, ba su da ƙarfin da za su dakatar da Isra'ila. Wannan shine objective din. Ita kuma Iran, objective ɗinta abu biyu ne ita ma. Na farko, idan Isra'ila ta kai mata hari, ta rama, ta fahimci cewa fa yanzu fa ba da ba ne, a baya kun shiga ƙasa na kun yaƙe ni so biyu kuna nasara, yanzu kun kana uku ba. Duk lokacin da Isra'ila ta tashi yaƙan Iran, kanta tsaye take, saboda tana tunanin Iran ba ta da ƙarfin da ta yi ta yaƙe ta. To a karan farko Iran ta yi retaliating, ta mayar da martani, martani kuma mai zafi, martanin da a duniya ba wa ƙasan da ta taɓa yaƙi da Isra'ila ta kai mata har ya shiga cikin ƙasar ta, balantana ta faffasa masa gine-gine. To Tel Aviv da suwa asalin capital in Isra'ila aka dinga kai hari da sauran manyan biranen su Iran ta kai musu. Kaga na farko kenan, ta saya ma kanta girma, ta nuna resilience, wato jajircewa. Saboda mai an yi ne a kashe shugabanninta, bai yiwu ba. An yi ne a birkita nuclear facility ta, duk an kai musu hari, amma duka ba wanda ya faru. Ba a destroy nuclear facility Iran ba, ba a kashe shugabannin shugaban kasa su, parliament, shugaban musulunci ba a yi ba. Na biyu, Iran tana so ta nuna ma duniyar musulmai cewa ita tana abunta ne dan musulmai su fahimci cewa dan su take, watan duniyar musulmai su tattaru su ba ta haɗin kai, zama tana shugabantar musulmai a duniya. Objective ɗinta kenan, of which wa'anda 'yan Shi'a ne da wa'anda 'yan sunna ne, dukka mafi yawa sun dawo sun fahimci cewa yanzu fa su Iran fa sun daina jin haushin Iran, Iran tana taimakon su ne, so suna goyon bayan Iran a wannan point ɗin. So sai ka gaya mun objective dukansu, Iran ta cimma duka objective ɗinta, ta daɗa haɗa kan musulmai, ganin cewa su ta taimaka ta kara haɗa kan musulmai. So yanzu leadership ɗin musulunci ya fara raguwa akan Saudi Arabia, ya fara dawowa Iran. Kaga ta cimma burinta na farko. Na biyu, Isra'ila a within 12 days ta ce ta nemi a ceasefire. America ta ce to a ceasefire. Me yasa? Saboda sun tsorata da martanin da Iran ta yi, ba su taɓa tunanin Iran is that powerful ba. So kaga sun sayi mutunci na farko a wurin Iran, kuma sun daɗa haɗa kan wayannan musulman da suke so su yi wannan ɗin. So objective in Iran ta cimma shi ita a yaƙin, amma Isra'ila duka objective ɗinta bata cimma shi ba. Shi yasa muke cewa Iran ita ta yi nasara. Ba a yin no casualties, wai yawan mutanen da aka kashe da wawa. Ai wannan wawa din ba a kashe casualties da yawa ba, dukiya aka yi asara, buildings aka yi ta destroying. Amma mostly inda aka yi attempt, ai mutane ba su wurin ake yin attempt, ake kai har-haren. So wannan yaƙin dole, shi yasa based on analysis ne muka ce Iran ne ta yi nasara, ba wai son zuciya ko kuma wai sabo a'a. Inda Israel ne ta yi nasara, za mu fito mu faɗa. Me yasa ba za mu faɗa ba bayan abin da gaskiyan kenan? Ko ka ki faɗa, ai ba ka in ka ki gaya mutane, ai kai ga ranka ka san cewa ba haka ba ne. So mutumi na, kar ka ga kamar wai ko ina faɗa ka ce wai saboda ni musulmi ko kuma saboda, no, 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 fact ne, abin da ya faru ne gaskiya nake faɗa.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Sunana Abba Zango. Ka taimaka ka yi sharing din wannan bidiyon. Wata buɗaɗɗiyar wasiƙa ce nake so in aika zuwa ga mabiya Sheikh Ibrahim El-Zakzaky. Lallai a wannan gabar kun yi kuskure, ba ƙaramin kuskure ba. Kun yi kuskure, ba ƙaramin kuskure ba. A cikin littafin Allah Subhanahu wa ta'ala, wato Alkur'ani, babu wata aya, babu wata aya a cikin littafin Allah Alkur'ani, ka jini da kyau ko kuma ku jini da kyau, idan dan uwanka musulmi ya koma zuwa ga Allah Subhanahu wa ta'ala, za ka yi waƙa ko kuma ka yi kiɗa ka dinga rawa. Babu a dai cikin littafin Allah, babu a cikin hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gabaki ɗaya, babu kiɗa da waƙa ka yi rawa idan ɗan uwanka musulmi ya mutu, babu. Idan kuma akwai wajen, ina jira ga kowane musulmi ya nuna mun wajen. A baya ga haka kuma, babu shi a cikin Attaura idan ɗan uwanka musulmi ya mutu ka yi murna, ka yi kiɗa, ka yi rawa, babu.
A cikin Injila haka zalika babu. A cikin Zabura haka zalika babu. Don haka a wannan gabar kun yi kuskure. Ya kamata ku gaggauta tuba zuwa ga Allah Subhanahu wataala. Kiran da nake muku kenan, ku gaggauta tuba zuwa ga Allah Subhanahu wataala, ku tuba. A kwanakin baya na fito na ce ina ɗaya daga cikin mutanen da suka yi murna a lokacin da aka kashe 'yan Shi'a a Zaria. Da na gane cewa wannan murnar da na yi, na yi kuskure, na fito na baiwa Sheikh Ibrahim El-Zakzaky haƙuri da kuma mabiyansa. Kuma ku da kanku kun nuna cewa wannan murnar da na yi kuskure ce, amma kun yafe, babu ita a addini. Ku da kanku da kuma sauran al'ummar musulmi. To why not yanzu dan tsohon shugaban ƙasa ya mutu a yi kiɗa a yi rawa? Tsakaninka da shi in akwai wani abu, an ce ka yafe, ka ce ba za ka yafe ba, wannan baka yi laifi ba. Idan an je gaban Allah Subhanahu wata'ala duka, Allah mai warware komi ne. Sannu a hankali za mu je kuma za mu isa, za mu tsaya a gabansa. Allah ya sa wannan saƙon ya je muku. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A tuba zuwa ga Allah Subhanahu wa ta'ala. Wannan shine saƙon da nake aika muku, kuma wannan ya kasance shine na farko, shine na ƙarshe. Musulmi baya mutuwa a yi masa waƙa ana rawa. Duk wanda yake da kalma ta la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, kamar yanda na gane kuskure na a sanda aka kashe ku, na ce bai kamata ba wanda yake da kalma ta la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah a yi masa murna idan an kashe shi. To don haka kuma ku tuba zuwa ga Allah. Ina muku kira, kiran gaugawa, ku tuba zuwa ga Allah. Idan gaskiya ta zo, za mu faɗe ta akan kowa, sai dai idan mutum zai ji ciwo ya ji ciwo, amma gaskiya gaskiya ce duk inda.
To fa, a nan fa Truss ya yi furuci mai tsafi ga birnin Moscow, inda Truss ɗin yake cewa zai farmaki birnin Moscow da makamai masu cin dogon zango, irin wannan makaman masu linzami. In ji Truss ɗin, abin da ya furta Vladimir Putin kenan a yau ɗin nan kenan. To a yau ɗin daidai wakilan ƙasar China da kuma wakilan ƙasar Iran suka shiga wani taron meeting wanda suke tattaunawa, amma kuma tun ɗazu suka shiga, har yanzu ba su fito ba domin a sanarwa da al'umma abubuwan da suka tattauna, domin abin da suka tattauna mu gaya al'umma irin abin da suka tattauna. Har yanzu dai suna cikin tattaunawa ba su.